Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A duk saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Gabaki ɗaya ka rasa samun soyayya da kulawa daga wajenta. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi yadda muka faɗa ma ba insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. A in dai saurayi ne kai, kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana ba ka ciwon kai, ka rasa yadda za ka yi. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar idan kana so ka mallake ta, saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka bi iznillahi ta'ala. In dai budurwarka ne take nuna ma ba ta son ka, kai kuma kana son ta, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, to da Allah ka yi amfani da wannan sirrin mallakar a kanta, za ka sha mamaki. Za ka ga yadda budurwar nan taka hankalinta da tunaninta da ra'ayinta yadda zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to ana fara shi ne daga sallar asubahi. Yauwa, idan ka zo masallaci an yi sallar asubahi da kai, bayan kun yi sallar asubahi da an idar da sallar asubahi, to za ka yi istigfari 100, za ka yi hailala 100, za ka yi salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir da niyyar budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Sai ka faɗi "Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka mallaka min budurwata wance."
Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyar wance da sona da ƙaunata. To za ka yi da asuba, za ka yi 1111, da azahar haka, da la'asar haka, da magariba haka, da isha haka. Ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. Yau kullum tsawon kwana 7. To a rana ta takwas kuma duk bayan sallar farilla ake kullum tsawon kwana 7. Kowace sallar farilla idan ka yi za ka yi wuridin 1111, ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin mallaka duk saurayin da ya yi wannan sirrin akan budurwarka, idan ma da can budurwarka ba ta son ka ne kwata-kwata ma, to za ta dawo ta riƙa son ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan maganin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi yadda muka faɗa ba. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.